بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin falalarsa da rahamarsa ya sake juyo mu zuwa cikin wannan shekara, a kuma cikin wannan wata mai alfarma, watan Ramadan. Alhamdulillah. Watan Ramadan wata ne na Alƙur'ani. Watan Ramadan wata ne na alkhairi. Watan Ramadan wata ne na rahama. Muna godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala a bisa wannan ni'ima. Yau muna 1 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana 1444, wadda ya dace da yau 23 ga watan 3, 2023 miladiya. Muna roƙon Allah ya sa mun shiga cikin wannan watan cikin alkhairi. Allah ya sa mu dace da dukkan alkhairan da ke cikin watan Ramadan. Allah ya karɓi ayyukanmu, ya yafe mana laifuffukanmu, ya lulluɓe mu da rahamarsa. Muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwarmu da zuriyarmu albarka. Wannan ƙasa tamu Allah ya albarkace ta, ya saukar da aminci da rahama cikinta. Waɗannan zaɓuɓɓuka da aka yi, shugabanni da aka zaɓa da jagorori, Allah ya yi riƙo da hannunsu. Allah ya yi riƙo da hannunsu. Allah ya musu jagora. Allah ya haska musu hanya. Allah ya ba su ikon yin jagorancin da za su tsira, waɗanda suka jagoranta su ma su tsira har a gaban Allah ranar alkiyama. Allah ya ƙara albarka ma al'amuranmu baki ɗaya. Insha Allahu bana za mu yi tafsirin Alƙur'ani ne a cikin Suratul Zumar. Suratul Zumar, waɗansu malamai suna ce mata Suratul Tauhid. Yana daga cikin manyan jigogi na darussa da Suratul Zumar take karantaswa shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Babu wata hanya da bawa zai rabauta har abada har sai ya kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Allah ya halicci bayinsa domin su kaɗaita shi da bauta ne. Suratu Zumar tana karantas da madaran tauhidi Kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, hana bayi juyar da wani nau'i na bauta kowane iri ne zuwa ga wani Allah. Suratu Zumar tana karantas da abin da yake ikilasi, tsantsanta bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda zai bauta ma Allah, ya bauta ma Allah don Allah, don neman yardan Allah, ba tare da ya shigar da wani abu cikin bautarsa ba. Suratu Zumar ta yi kira ga bayi su yi watsi da shirka, su nesanci shirka, su nesanci bidi'o'i da miyagun al'adu. Sannan Suratu Zumar daga ƙarshe ta yi magana akan yadda bayi za su kasance a filin alkiyama, da yadda za a yi hukunci a tsakaninsu a gaba ga Allah, sannan kuma a kai kowa zuwa matsuguninsa. Allah ya sa sakamakonmu a wannan rana ya zama gidan aljanna. Allah ya muku albarka. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين الخالص. والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim. Tanzilul kitabi minallahil azizil hakim. Allah ya ce wannan Alƙur'ani saukakken littafi ne daga wajen Allah mabuwayi mai hikima. Jama'a, mun fahimta? Da yawa farkon surori na Alƙur'ani, idan kaga Allah ya fara magana akan shi Alƙur'ani, to za a zo da manya-manyan maganganu. Saboda haka sai a ja hankalinka, a nuna maka cewa waɗannan maganganu da za ka ji, waɗannan bayanai da za ka ji, daga wajen Allah suke. Jama'a, mun fahimta? Allah ya ce: Tanzilul kitabi, ai hadha tanzilul kitabi minallahil azizul hakim. Allah ya ce wannan Alqur'ani, Allah ya ce saukakken littafi ne daga wajen Allah wanda yake mabuwayi, wanda yake mai hikima. Shi Alqur'ani maganan Allah ne. Alqur'ani maganan Allah ne. Maganan Allah sifar Allah ce. Yadda Allah yake da kamala ta kowace fiska, haka maganar Allah take da kamala. Yadda Allah ba shi da tawaya ta kowace fiska, haka duk wata magana ta Allah ba ta da tawaya ta kowace fiska. Jama'a, mun fahimta? Idan Allah ya yi magana, to ƙarshen magana kenan. Idan Allah ya yi hukunci, to ƙarshen hukunci kenan. Idan Allah ya kira ka zuwa ga wani abu banda Allah, ba wadda zai iya kiranka zuwa ga wannan abu. Jama'a, mun fahimta? To abinda Allah ya buɗe suran da shi shine wannan littafi na Alƙur'ani da yake hannunmu. Allah ya ce sauƙaƙƙen littafi ne daga Allah. Allah ya saukar da shi, ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi zuwa ga bayi. Abinda nake so na ja hankalinmu zuwa gare shi shine duk lokacin da aka ce maka wannan maganar maganar Allah ce, to akwai waɗansu abubuwa da za su taso wadda in ba maganar Allah ba, ba za ka taɓa ganin su a ciki ba.
Abu na farko dai, ko ba komai, ko ba komai, a ce Allah zai yi magana, ai ya kai maka saurara ka ji. A ce wannan maganan magana ce ta Allah, wannan maganan ta kai ka natsu ka saurara ka ji mai Ubangijinka yake cewa. Jama'a, mun fahimta? Shi Alƙur'ani shi ne matsayi na ƙarshe wajen shiryas da bayi. Alhaji Aliyu, duk abin da aka ce maka doka ne gashi nan, tsari ne na rayuwa gashi nan a cikin Alƙur'ani, wallahi in dai kun tashi akan na ƙur'ani, to rayuwa sai dai ku yi maneji. Jama'a, mun fahimta? Idan kuka tashi akan wannan Alƙur'anin, ga abin da Allah ya ce ku yi, ga tsarin da Allah ya tsara muku, ga yadda ya kamata rayuwarku ta kasance, sai kuka ajiye na Alƙur'anin, to wallahi duk abin da za ku yi a duniya sai dai maneji, amma wallahi buƙata ba za ta biya ba. Saboda shi wannan tsarin na Allah ne. Wannan tsari na Allah ne. Fastamsik billazi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim.
أوحي إليك إنك على صراط مستقيم.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fastamsik billazi uhiya ilayka, kai riko gam da abin da muka maka wahayi na Alqur'ani, innaka ala siratin mustaqim, kana kan hanya madaidaiciya. To duk abin da ba hanyar wahayi ya zo da shi ba, ba zai taɓa zama hanya madaidaiciya ba. Dole idan ana tafiyan wani waje a je a samu kwana. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika, kuma wannan littafi
وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون.
Allah ya ce wa innahu la dhikrun laka, dhikrun laka bi ma'ana sharfun laka, wa liqaumika shine ɗaukakarka, darajarka, mutuncinka, kuma shine kima da daraja da mutuncin mutanenka, shine kima da daraja da mutuncin al'ummarka. Wa sawfa tus'alun, Allah ce da sannu za a tambaye ku. Jama'a, mun fahimta? Ka kalli surori da yawa na Alqur'ani. Farkon Suratul Jasiya, Allah ya ce Hamim.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Kaga iri ɗaya da farkon wannan sura. Haka farkon Suratul Ahqaf.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
To duk lokacin da Allah ya zo zai gabatar maka da bayanai a cikin Alƙur'ani, sai ya ce maka wannan maganan Allah, sai ya ce maka ni na faɗa. Jama'a, mun fahimta? Maganar da Allah ya yi za a samu gyara a kai? Daga inda ka ajiye Alƙur'ani da son zuciya ne, da jahilci ne, matuƙar rayuwarka ba a kan turbar addini yake ba, wallahi rayuwar sai dai ka yi manejinta, amma ƙarya ne ka ce a cikin haske kake tafiya. Jama'a, mun fahimta? Wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin.
نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين.
Wa innahu latanzilu rabbil alamin, Allah ya ce wannan Alqur'ani saukakken littafi ne daga wajen Allah ubangijin talikai. Nazala bihi ruhul amin, ruhul amin shi ya sauko da littafin, mala'ika Jibril, ala qalbika, akan zuciyarka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, litakuna minal munzirin, don ka zama daga cikin masu gargaɗi, bilisanin arabiyyin mubin, da harshen Larabci mai fasaha. To idan aka ce magana ta Allah ce, ka riƙe wannan ƙa'idan, ba za ka taɓa samun wani abu na shiriya sama da wannan littafi ko kamansa ba. Daga lokacin da ka rasa shi, to ka rasa cikakkiyar shiriya har abada.
Ka rasa cikakkiyar shiriya har abada. Abu na biyu da Alƙur'ani ke ɗauke da shi shine shi ba gyara a cikinsa. Tirka shi. Wa innahu lakitabun aziz. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Allah ya ce wa innahu lakitabun aziz, wannan Alkur'ani littafi ne gagarabadau buwaye. Allah ya ce la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, kuskure barna bayi zuwa ma Alkur'ani ta gaba ko ta baya. Tanzilun min hakimin hamid. Allah ya ce ai saboda sauƙaƙƙen littafi ne daga Allah wadda yake da cikakkiyar hikima kuma abin yabo. Jama'a mun fahimta? A suratul Ra'd yake cewa awalam yarau anna na'til arda nanqusuha.
أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب.
Allah ya ce awalam yarau anna na'til arda nanqusuha min atrafiha. Allah ya ce wai kafirai ba su ganin yadda muke raraka muke cinye kasashensu da garuruwansu, Allah ya ce daga iyakokinsu. Sai a ce mutum ɗaya musulunta a gari, sai a ce mutum biyu sun musulunta, sai a ce mutum biyun sun haifi 'ya'ya biyu. Allah ce kafin ka ce wani abu musulunci ya ci ƙarfin mutum. Akwai inda musulunci bai shiga ba? Awalam yarau anna na'til arda, Allah ya ce ba su ganin yadda muke zakke wa birane da ƙasashe, nan kusuha min atrafiha, muke rage su daga iyakokinsu. Wallahu yahkumu, Allah shi ke hukunci. Sai ce la mu'aqiba li hukmihi, ba wanda ya isa ya gyara ma Allah. Yayi hukunci a ce hukuncin akwai gyara. Hukunce hukunce na bayi shine za a ce daga wannan kotun aje wani kotu, watakil kotun gaban sai ta ce an samu kuskure a shari'ar baya. Wallahu ya hukumu la mu'aqiba li hukmihi. Allah in yayi hukunci to ba wanda ya isa ya gano gyara, domin ayoyin Allah akwai al'ayatul kauniya, akwai al'ayatul shar'iyya. Ka duba sama, ka duba ƙasa, ka dubi halittar mu, me abin gyara a ciki? To yadda ka ga a halittar ka ba gyara, haka a cikin ayoyin Ƙur'ani ba gyara. Yadda ka ga zubin da Allah ya ma komai yayi, komai ya ji, to haka Alƙur'ani komai yayi, komai ya ji. Yadda wannan ɓangaren ba gyara, to haka wannan ɓangaren ba gyara, saboda Allah ta kowace fiska yana da cikar kamala. Jama'a mun fahimta? To Alƙur'ani maganan Allah ne. Abu na farko, ka jima kanka cewa daga ran da ka rasa shiriya na Alƙur'ani, to ka rasa shiriya baki ɗaya. Duk abinda za ka riƙe wai don ka dace, to kame-kame ne. Ka ɗauke shi a matsayin assignment. Ka je ka kalli rayuwarka, ka cire duk wani abu da kake gani addini ne, ka ajiye a gefe, ka kalli gudan rayuwarka. Ba za ka iya bambance rayuwarka da na dabbobinka ba. Jama'a mun fahimta? Duk abin da kaga ya bambance mutum da dabba addini ne. Shi yasa wurare da yawa cikin Alkur'ani Allah sai ce arna rayuwar dabbobi suke yi. Ka kalli arne, ka kalli karensa, mai bambanci? Yana saduwa, karen ma na saduwa. Yana cin abinci, karen ma na cin abinci. Yana duk abin da yake yi karensa na yi.
والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم.
Wallazina kafaru, Allah ya ce waɗanda suka kafirce ma Allah, yatamatta'una, suna jin daɗin rayuwarsu ne a duniya, wa ya'kuluna, suna ci suna sha. Allah sai ce kama ta'kulul an'amu, kamar yadda dabbobi suke ci. Allah ya ce wannaru maswal lahum. Allah ce wuta ita ce makomarsu. In ka cire addini a rayuwarka, baka isa ka bambance rayuwarka da rayuwar ragonka ba.
Addini ke bambance mutum da dabba. Addini ke bambance mutum da dabba. Wannan ka ɗauka ka je ka zauna ka natsu, ka bi duk abin da ka sani ɗaya bayan ɗaya. A wani gu Allah ya ce walaƙad zara'ana li jahannama.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
Allah ya ce walaƙad zara'ana li jahannama kathiran min aljinni wal ins. Allah ya ce mun halicci da yawa daga cikin aljanu da mutane don jahannama. Kamar wani ne ya ce Allah, to me ya faru? Allah ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata, suna da hankali. Allah ya ce amma ba su hankalta. Walahum adhanun a'yunun la yubsiruna biha. Allah ya ce suna da idan duna. Allah ya ce amma idan dunan ba su ganin daidai. Walahum adhanun la yasma'una biha, suna da kunnuwa ba su ji. Idan uba ya kama ɗansa ya ce mishi wane ba ka ji, wane ba ka ji, ka ɗauka maganar da yake faɗan ne ɗan bayi ji? To ba don kana jin surutai shi ya nuna kana ji ba. Ba don kana kallon abin da kake kallo shi ya nuna cewa kana kallo ba. Akwai ji mai amfani, akwai gani mai amfani, akwai hankali da zai amfane ka. Hankalin da iya amfaninsa a yi guga, a yi kwalba wa hula, amma bai hana ka shan wiwi ba. Hankali hankali ba hankali ba ne. Hankali shine abin da zai iya tace maka abin da zai amfane ka daga abin da zai cuce ka, sannan kuma ya ja ka zuwa ga abin da zai amfane ka, ya kore ka daga abin da zai cuce ka. Me yasa idan aka tura yaro makaranta ya je ya tsaya yana wasa a hanya sai a ce bayi da hankali? Saboda bayi iya gane mai amfani da maras amfani. Amma ka yarda wannan abin zai cutar da kai, ka yarda zai cutar da kai, amma ka gagara rabuwa da shi, ina hankali? Jama'a muna fahimta? Domin da yawan mutanenmu in an yi maganan addini sai su dinga kallon ai shi addini wani abu ne na lahira lahira. Da wannan jama'a da yawa suka lalace a duniya, suka gagara moran addini, saboda su sun ɗauka in ana maganan addini magana ne na lahira, kamar bai shafi duniya ba. To ka duba Alƙur'ani da Allah a Ƙur'ani ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه.
Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, idza tadayantum bidainin, idan za ku yi yarjejeniya na bashi, ila ajalin musamman, zuwa ga wani lokaci ƙayyadadde. To shi ma bashin a lahira ake yin sa? Addini yana maka magana akan lahira ne kawai? Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna.
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة.
Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idza tallaqtumun nisaa, in za ku saki mata, idan al'ummar ka da su sake matansu, fatalliquhunna liiddatihinna, to in za su yi shikan su yi a daidai iddan su. To shikan ma a lahira ake yi? Addini yana koya maka rayuwa ne. Kar ka ɗauka a je masallaci a yi sallah, in Ramadan ya zo a yi azumi, shine kaɗai addini. Rayuwarka gaba ɗayanta addini. To wannan tunanin da waɗansu suke yi, shi maganan addini magana ne na lahira, wannan sai yasa suka gagara moran addini a rayuwar duniya. Shi yasa idan malami ya yi magana ko akan siyasa ne, sai ya ce to ku malamai, Kaga ai shi a tunaninsa kai kawai maganar lahira da kai. Jama'a mun fahimta? To idan ba za a yi magana akan siyasa ba, me amfanin kawo kissan su Fir'auna da mulkinsu? Yaya wadda ya karanta irin waɗannan gwamnatoci na su Zulƙarnaini, irin su Fir'auna, mulkin Annabi Dauda, mulkin Annabi Suleiman, kuma shi za a to kuma wadda ya karanta wannan za a yi magana akan mulki a ce ka kare sa baki, kai ma ka sa baki. Jama'a mun fahimta? Haka ne. Idan ka ce kar malami ya sa baki a kaza, to kamar ka ce kar addini ya sa baki a kaza. Kuskure ne. Rayuwar musulmi duka addini ya shiga ciki, har yanke farce yana cikin addini. To idan kana so ka mori karatun Alkur'ani, na farko ka ji maranka wannan maganan magana ne na Allah. Abu na biyu, ka ji kanka wannan hukunce-hukunce da kake karantawa babu gyara a ciki. Don Allah akwai kwanciyar hankali ko babu? Wani abu ne a miƙe Allah da ya zo yaba ma kansa akan Alƙur'ani sai ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja.
أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا.
Allah ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wadda ya saukar da wannan littafi na Alƙur'ani ga bawansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah sai ya ce wa lam yaj'al lahu iwajan, bai sanya wani kwana-kwana dungu-dungu a cikin littafin ba. Qayyiman, Allah ya ce miƙaƙƙe ne tsayayye tar, babu kwana a cikinsa. Akwai wadda isa zo maka da irin wannan littafi? Abu na uku, ka ji kanka in ka yi misin Alƙur'ani ba wadda zai iya zuwa maka da irinsa. Babu, babu. Idan ka karanta wani hukunci ko wata doka a Ƙur'ani, ka kalli hukuncin, ka fahimci hukuncin, in ka ƙi aiki da wannan hukuncin, wallahi in za a haɗa duk farfesosin duniya ba su isa su zo su samo solution against wannan hukunci da baka yi aiki da shi ba. Allah ya ce qul la in ijtama'atil jinnu wal ins
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Allah ya ce kul ka gaya ma al'ummarka la in ijtama'atil insu wal jinnu, inda mutane da aljanu da su haɗu, ala an ya'tu bi misli hadha alqur'ani, akan su zo da kwatankwacin wannan alqur'ani, la ya'tuna bi mislihi, Allah ce ba da su iya zuwa da kwatankwacinsa ba, walau kana ba'dhum li ba'din zahiran, ko da sashi na taimaka ma sashi. Duk ƙwararru na aljanu, masana na aljanu da mutane duka a haɗu a zo a zauna a tebul ɗaya, Allah ce ba su isa su zo da ko aya ɗaya na Alƙur'ani ba. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce tanzilul kitabi minallahi, wannan Alƙur'ani saukakken littafi ne daga Allah al'azizu wadda yake mabuwayi, alhakim wadda yake mai hikima. Allah sai ce inna anzalna ilaikal kitaba bil haqqi, lallai mun saukar maka da wannan littafi na Alƙur'ani, Allah ce da gaskiya. Akwai manufa ta gaskiya wajen saukar da Alƙur'ani, domin shi Allah baya wasa. Innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazl.
إنه لقول فصل وما هو بالهزل.
Allah ya ce magana ne daki daki wadda huwa bil hazl. Allah ce ba wasa ba.
Inna anzalna ilaikal kitaba, Allah ya ce mun saukar da wannan littafi na Alkur'ani zuwa gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bil haqqi. Allah ya ce da gaskiya, bil haqqi. Shi littafin na ɗauke da gaskiya kuma an saukar da shi bisa manufa ta gaskiya. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazala. Alqur'ani kenan.
وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Wa bil haqqi anzalnahu, Allah ya ce da gaskiya muka saukar da wannan Alqur'ani, wa bil haqqi nazala, kuma da gaskiya ya sauka. Duk abin da ke cikin Alqur'ani gaskiya ne, kuma manufa ta gaskiya yasa aka saukar da shi, shine domin kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Alƙur'ani ya sauka da gaskiya, hukunce-hukuncensa gaskiya ne. Watammat kalimatu rabbika sidikan wa adala.
وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو العزيز الحكيم.
Watammat kalimatu rabbika sidikan wa adala, kalmomin Ubangijinka sun cika wajen gaskiya da adalci. La mubaddila li kalimatihi, ba wanda ya isa canza kalmar Allah. Abin da yasa ba zai canzu ba saboda shi ɗin daidai ne. Duk abin da yake daidai za a samu abin da zai kishiyance shi. Kun gane maganar? Idan wani ya zo ya ce wane yana sata, Allah ya sauwaƙe, shi wanan in bayi satan da aka kama shi? Ba da aka kama shi. Aka zo aka ce wane yana sata, in kaga an kama shi sunan ya tabbata a kansa, to yana satan. Amma in bayi zai kamu? Matarka ce aka zo aka ce ma tana fita a bayanka, in ba ta fita za ka kama ta? To tun da gaskiya ne, gaskiya ne, to akwai wadda ya isa ya zo ya rushe shi? Ƙarya ne ake rushewa. Ƙarya ne ake rushe shi. Kalmomin Allah sun cika wajen gaskiya da adalci. Duk abin da ka gani maganar Allah an sanya abin a gurbinsa, shine adalci, kuma yana cike da gaskiya. Allah ya ce inna anzalna ilaikal kitaba bil haqqi, mun saukar da wannan littafi na Alqur'ani gare ka da gaskiya, fa abudillaha, ka bauta wa Allah, muklisan lahuddin, kana mai tsarkake addininka gare shi shi kaɗansa. Kar ka yi shirka da shi da kowa, kar ka yi tarayya ma Allah da kowa, kar ka yi tarayya ma Allah da komai. Bauta hakkin Allah ne shi kaɗai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ya Mu'az, atadari ma haqqullahi alal ibadi wa ma haqqul ibadi ala Allah? Haqqullahi alal ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, shine su bauta ma Allah, kar su yi tarayya ma Allah da komai. Wannan hakkin Allah ne shi kaɗai. Allah ce mun saukar da wannan Alƙur'ani gare ka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da gaskiya, fa abudillah, ka bauta ma Allah. Ba bautar kawai ake so ba, mukhlisan lahuddin, kana mai keɓanta addininka gare shi ba tare da kayi shirka ba. Shi Allah bai umarci kowa ya bauta mishi ba sai in zaka kaɗaita shi da bauta.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Wa ma umiru illa liya'budullaha, bayi ba a umurce su ba sai don su bauta ma Allah, mukhlisina lahuddin, suna masu keɓantarsa da addini, suna masu tsarkake addininsu gare shi shi kaɗansa. Jama'a mun ji? Wannan shine manufar halittar ɗan adam, ya bauta ma Allah, ya kaɗaita Allah da bauta.
Gaskiyar da aka saukar da Alƙur'ani don shi shine a shiryas da bayi. Liman a cikin shiryar da Alƙur'ani ya zo da shi shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Mafi girman laifi, mafi girman laifi a wajen Allah shine tarayya ma Allah. Mafi munin laifi da bawa zai aikata shine ya haɗa Allah da wani cikin kowane nau'i daga cikin nau'ukan bautan Allah. Ya juyar da wani hakki na Allah zuwa ga wani Allah. Wannan shine mafi muni a kafirci. Allah ya ce, ala, ku saurara ku ji, lillahi dinul khalis, na ga Allah tsarkakakken addini, addinin da aka yi shi ga Allah shi kadai, aka keɓanci Allah da wannan addinin. Allah ce ku saurara ku ji, wannan addinin shine addinin Allah. Jama'a mun fahimta? Duk addinin da yake ɗauke da shirka ba addinin Allah ba. Allah bai karɓansa. Allah ya ce ku saurara ku ji, lillahi dinul khalis, na ga Allah tsarkakakken addini wadda ba shirka a cikinsa shine na Allah. Ba addini kawai ake so ka yi ba, addinin ka tsarkake shi daga kowane irin shirka. Jama'a mun fahimta? Duk wanda ya yi tarayya ma Allah ya yi asara, ya yi asarar duniyarsa, ya yi asarar lahirarsa. Wadda ya mutu akan shirka har abada ba zai shiga rahamar Allah ba. Har abada, har abada, har abada, har abada. Wanda ya shirka ma Allah har abada ba shi ba rahama in ya mutu akan shirka da Allah. Innahum in yasharu alaikum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim.
إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا.
Waɗannan Ashabul Kahfi, lokacin da suka yi tafiyansu suka gudu da imaninsu, suka je suka zauna a cikin wannan kogo shekara 309 suna kwanci. Allah ya tsare su, ya kare musu lafiyarsu, ya kare musu rayuwarsu, ya tsare su daga farmakin abokan gabansu. Sai bayan waɗannan shekaru sai suka tashi. Lokacin da suka tashi, su sun ɗauka ba su wuce wuni ɗaya ko kwana ɗaya a gun ba. Akwai guzurin da suka riƙe na kuɗinsu a hannunsu. Sai suka yi shawara cewa to mu tada mutum ɗaya ya shiga gari ya je ya nemo abinci. Lokacin da ya tashi zai tafi, sai suka mai wasiya, suka mai nasiha, ka yi taka tsantsan, ka ɓadda ƙafa, kar mutanen nan su ganka. Innahum in yazharu alaikum yarjumukum, idan suka tsinkayi inda kuke da su zo su kashe ku, za su jefe ku. Aw yu'idukum fi millatihim, ko kuma su mai da ku kan tafarkinsu, kafirci, shirka da Allah. Walan tuflihu idan abadan, ba za ku rabauta ba kuma in kun mutu akan wani addini har abada in ba imani da musulunci. Har abada. Walan tuflihu idan abada. Ka bauta ma Allah kana mai kadaita Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai da bauta. Allah ya ce, wallazina takhadhu min dunihi awliya, waɗanda suka riƙi waɗansu waliyai, waɗansu majibanta koma bayan Allah, cewa suke yi ma na abuduhum, ba fa muna bautar su ba ne, illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, sai don su kusantar da mu zuwa ga Allah. Duk inda ka ga wani nau'i na shirka, ko bautan gunki ne, ko bautan wane ne, da ka samu shi wadda ake bauta wa ɗin Ana kyautata zaton wani nagartacce ne ko salihi ne. Jama'a mun fahimta? To wai za a yi tsani ta wajensa domin ya kusantar da su waɗanda suke bautansan zuwa ga Allah, ko ya cece su a gaba ga Allah. Wallazina takadu min dunihi awliya, waɗanda suka riki waɗansu majibanta ababen bauta, waɗansu waliyai min dunillahi koma baya, min dunihi koma bayan Allah. La ma na abuduhum, cewa suke yi ba fa muna bauta musu ba ne, a'a mun san ba shine Allah ba, mun san ba shine ya halicce mu ba, amma dalilin da yasa muke bauta musu illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, sai don su kusantar da mu zuwa ga Allah da. Jama'a mun fahimta? Yana daga cikin rashin ganewa da mashirkai suke ciki, rashin ganewa irin na 'yan bidi'a. Son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana daga cikin abin da ake samun kusanci na kololo da shi a wajen Allah. Ƙaunar manzon Allah bautan Allah ne. Son manzon Allah yakan sa ka samu daraja da kusanci a gun Allah. Bin manzon Allah yakan sa ka samu daraja da ɗaukaka da kusanci a wajen Allah, amma ba a bauta wa manzon Allah. Bauta ma Allah kaɗai ake bauta. Jama'a mun fahimta? Ka so mala'ikun Allah, ka so mala'ika Jibril rukuni ne na imani. Ka ƙi mala'ika Jibril kafirci. Ka so Mika'il rukuni ne na imani. Ƙin mala'ika Mika'il ridda ne, kafirci. Amma ba a bauta wa mala'ika Jibril. Ne kun fahimci abu? Son mala'iku, ƙaunar mala'iku, imani da mala'iku rukuni ne na imani. Son manzon Allah, ƙaunar manzon Allah, bin manzon Allah rukuni ne na imaninka, domin daga cikin rukunin imani, imani da manzannin Allah duka. Daraja zai ƙara ma abun Allah. In kama manzon Allah salati sai ka ƙara daraja abun Allah. Amma ba a bauta wa mala'iku, ba a bauta wa manzon Allah. To su kuma cewa suke yi mana abuduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa, ba muna bautan su ba ne sai don su kusantar da mu zuwa ga Allah. To ba a bauta ma wani in ba Allah ba. Jama'a mun fahimta? Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ji Sayyidina Umar yana rantsuwa da mahaifinsa. Annabi sai ya ce ala inna Allah yanhakum an tahlifu bi abaikum. Annabi ya ce ku saurara ku je, Allah ya hana, ya haramta ku yi rantsuwa da iyayenku. Faman kana halifan falyahlib billah, duk wanda zai yi rantsuwa ya rantse da Allah, aw liyasmut, ko ya shiru. Ba a rantsuwa da manzon Allah, ba a rantsuwa da mala'iku. Za ka samu jahili in ya riƙa, ka dinga kallon social media sai ce aradu. Kalma ce mai muni. In da ka rantse za ka yi magiya, da Allah ake rantsuwa. Duk waɗannan ƙofofin kuma sai da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya toshe su. Wata rana suna magana da wani mutum sai yake ce mishi masha Allahu wa shi'ita. Ya ce mishi da kai da Allah kun ga dama akan wannan abu. Annabi ya ce a ja'altani lillahi niddan, ni za ka mai da ni kin kishiyanci Allah? Masha Allahu wahda, ka ce Allah ya ga dama shi kaɗai. Kiyaye wannan bakin manzon Allah ba ne, tsai da manzon Allah a matsayinsa. Yahudawa sun taɓa ce masahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma fa muna jin maganganunku, a kalmominku akwai shirka. Me muke yi na shirka? Suka ce kuna ce ma Annabi masha Allahu wa shi'ita, kuma kuna cewa wal Ka'aba, Kuna rantsuwa da ɗakin Ka'aba. Annabi ya je ya ce a'a, ku daina cewa ma sha Allahu wa shi'ita, ku ce ma sha Allahu wahada. A wata riwaya ku ce ma sha Allahu thumma shi'ita. Ya ce kuma ku daina cewa wal Ka'aba, ku dinga cewa wa rabbil Ka'aba. Ɗakin Ka'aba da aka hana ka rantse da shi, a baka dama ka rantse da kabarin wani? Jama'a mun fahimta? Gashi nan a cikin Suratul Anbiya da Allah ya zo yana magana akan mala'iku, wa qalu takazar rahmanu waladan subhana bal ibadun mukramun.
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل عباد مكرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون.
Wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi.
يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين.
Wa qalu takaza Allahu waladan, mushrikai suka ce Allah na da ɗa, subhana, tsarki ya tabbata ga Allah. Bal ibadun mukramun, Allah ce su waɗannan mala'iku ba 'ya'yan Allah ba ne, bayi ne waɗanda aka karrama su, aka kimanta su. Bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawli, waɗannan mala'iku ba su gabatan Allah da furuci, su faɗi abinda bai ce su faɗa ba ko bai ba su izini su faɗa ba, su ba su haka. Saɓanin mushrikai da suke cewa Allah yana da ɗa. La yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun, da umurninsa suke aiki. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, ya san abin da ke gaba gare su da abin da ke baya gare su. Wala yashfa'una, kuma ba su ceto illa liman irtada, sai wanda Allah ya yarda da shi. Wa hum min kashiyatihi mushfiqun, kullum suna taka tsantsan saboda tsoron Allah. Allah sai ce wa man yaqul minhum inni ilahu, duk cikin mala'iku wanda ya ce shi ma abin bauta ne a bauta mishi, fa zalika najzihi jahannam. Allah ya ce da jahannama zan saka mishi. Kadhalika najzi zalimin, Allah ya ce haka nake saka ma azzalimai. Jama'a kun ji? Ana bauta wa mala'iku? Suna da tsarki ko ba su da tsarki? Suna da tsarki. Wa ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwa.
يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
Allah ya ce wa ma kana li basharin, ba zai yiwu ga wani mutum ba, an yi utiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwa, Allah ya bashi littafi, ya bashi hukunci, ya bashi annabta a matsayinsa na annabin Allah ko manzon Allah. Thumma yaqula lin-nasi, sannan ya ce wa mutane kunu ibadan li min dunillahi, ku bauta mini koma bayan Allah. Da ce bai zai taɓa yiwa ba. Jama'a kun ji? Yanzu mala'iku kun ga Allah ya kore musu ba yadda za a yi su ce ma wani ya bauta musu. Ana bauta musu? To nan ga annabawa da manzanni. Allah ya ce wa ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwa, ba zai yiwu ga wani mutum Allah ya bashi hukunci, Allah ya bashi littafi, ya bashi hukunci, ya bashi annabta, thumma yaqulu lin-nasi, sannan ya zo ya tara mutane ya ce musu kunu ibadan li, ku zama bayina, min dunillahi, koma bayan Allah, walakin kunu rabbaniyina. Allah ya ce sai dai ya ce musu ku zama bayin Allah, ku zama malamai na Allah masu karantar da al'umma da tarbiyyar al'umma. Bima kuntum tu'allimuna alkitaba, saboda abinda kuke karantaswa na littafi, wa bima kuntum tadrusun, da abinda kuke darasinsa na littafin Allah. Haka ne ko? Ba zai yiwu Bauta ma annabi ko manzo. Duk matsayinsa, wadda yake da hakkin bauta shine Allah. Jama'a, mun fahimta? Ba a bauta wa mala'iku, ba a bauta wa annabawa da manzanni, ba a bauta wa salihan bayi, ba a bauta ma kowa idan ba Allah ba. Duk inda ka ga wani nau'i na bauta an juyar da shi zuwa ga wani Allah, to taɓewa ta zo, halaka ta zo, halaka ta tabbata, halaka ta zo, halaka ta tabbata. Allah ya ce wallazina takadu min dunihi auliya, waɗanda suka riƙi waɗansu ababa koma bayan Allah, ma na abuduhum, cewa suke yi ba muna bautar su ba ne, illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, sai don su kusantar da mu zuwa ga Allah. Allah ya ce inna Allah yahkumu bainahum, Allah zai yi hukunci tsakaninsu, fi ma hum fihi yaktalifun, cikin duk abin da suke saɓani a kai. Ana ga tauhidi, su kuma suna tallan shirka. Ana ga sunna, suna tallan bid'a. Inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kafar. Allah bai shiryas da duk wani maƙaryaci mai yawan kafirci. Jama'a, mun fahimta? Ceto gaskiya ne, akwai ceto. Annabawa da su yi ceto, manzanni da su yi ceto, har mala'iku da su yi ceto, salihan bayi da su yi ceto. Amma akwai wadda ya isa je yi ceton ba da izini ba? Inda matsalar kenan take, sai da izini. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa
في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
Allah ya ce wa kam min malakin fis samawati, miliyoyin mala'iku nawa ne a sama, inji Allah. La tughni shafa'atuhum shay'a, Allah ce cetonsu ba zai yi amfani ba, illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u, sai bayan Allah ya yi izini ma wanda yake so, wa yarda, kuma ya yarda da wanda za a ceta.
ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير.
Wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azna la, ceto abun Allah ba ta amfani sai ga wadda Allah ya yi izini. Wato wadda zai yi ceton, Allah ne zai nuna ya ce wane tashi kai ceto. Wadda za a ceton, Allah ne zai ce a ceci wane da wane da wane. To yanzu kai don Allah ka riƙe wadda zai yi ceton ko wadda zai nuna wadda za a ceta? Idan aka nuna ka, dole ya cece ka. In ba a nuna ka ba kuma, ko ubanka ne bai sai cece ka ba. Jama'a, mun fahimta? Allah shine zai yi izini akan ceton. Kamar wadda suke irin biyan benefit ɗin nan ne, wadda ya bi ta sama sai aka ba da sunanka, shi mai biya ba dole ya biya ka ba? Dole ya biya ka. Ko yana son ka ko bayi son ka, in gwamna ya sa sunanka a ciki, dole a biya ka. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ba abin da zai yiwu sai da izinin Allah. To yaya za a yi ka bar wadda zai ba da izini, ka je ka riƙe wadda za a ba shi izini? Jama'a, mun fahimta? To duk inda ka ga al'amarin shirka da Allah, taɓewa ce zalla. Allah ya tsare mu. Inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kafar. Allah bai shiryas da wanda yake maƙaryaci, wanda yake mai yawan kafirci. To jama'a, sai mu kwana a nan, sai gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.